A ko'ina a Jibiya in ka je, kakkai shakkar tallan Malam Dikko Umar Radda. In ka tallata shi, za ka samu supporting, za ka samu goyon baya da haɗin kai ga al'umma sosai. Amma sanin ka ne, sani na ne, sanin mutanen Jibiya ne, akwai ɗan siyasar da yanzu in kana neman zaman lafiya da mutanen Jibiya, kar ma kai musu magana ire-iren wannan 'yan siyasa. Ban taɓa ganin ƙaramar hukumar da talaka zai fito ya zaɓi wanda yake so ba, kuma wanda ya zaɓa ba zai huce mai takaicin zaɓen da ya yi mai ba, sai a ƙaramar hukumar Jibiya. Sunana Habibu Abubakar, wanda mutane suka fi kira da Majalisi.
Wani ba'asi ko kuma bayani za mu iya ji daga gare ka, musamman kan irin yadda Gwamna Dikko Umar Radda ya jagoranci al'ummar jihar Katsina tsawon shekara ɗaya?
Duba da irin ayyuka waɗanda aka ƙirƙiro a jihar Katsina ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka ta Malam Dikko Umar Radda, wanda waɗannan ayyukan da yawa kusan a Najeriya ma jihar Katsina ita ce jiha ta farko wadda ta fara implementing na ire-iren waɗannan ayyuka. Daga ciki akwai ƙirƙiro Ministry of Internal Security and the Home Affairs, wanda kusan a Katsina State kawai muke da ita. Sana a Katsina ne kawai aka taɓa ba da kujerar da ba a taɓa ba da ta ba a Najeriya, wadda aka ba da ta babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan waɗanda ibtila'i na banditry ya taɓa da kuma al'ummar da suke fama da ibtila'i na gudun hijira. Kusan wannan suna ɗaya daga cikin wasu ofisoshi waɗanda aka ƙirƙiro a Katsina State, waɗanda kowace jiha a Najeriya sai dai ta yi koyi da Katsina State ta wannan fuskar. Duba da ci gaba da irin alfanun da al'ummar jihar Katsina suka samu a mulkin Malam Dikko Umar Radda a cikin shekara ɗaya. Na ba da misali na ministry guda biyu. Wannan ina magana ne akan implementation na ƙirƙiro wa'yansu abubuwan da babu su a da. Duba kuma da ayyuka na game gari na cigaban al'umma, in ka duba gwamnatin Malam Dikko Umar Radda kusan ta taɓa ko'ina.
Idan muka duba wato ta fannin ci gaba na irin haɗin kai da kuma kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Katsina, wani ci gaba aka samu a wannan fannin?
So alhamdulillah, ta ɓangaren ci gaba na haɗin kai a jam'iyya, kusan a Najeriya ba a taɓa tsari na haɗa kan 'ya'yan jam'iyya ba wanda har zai sa makwabta su ma su ji suna ra'ayi su shigo, kamar tsarin da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta zo da shi. Daga ciki, bayan ta hau, ta yi setting kwamiti na musamman na a zagaya ƙananan hukumomi baki ɗaya, a yi godiya kuma a ba da haƙuri ga waɗanda aka yi ma ba daidai ba. Wannan dai yana cikin source of zaman lafiya, source of haɗin kai. In wannan magana sai ka tuna man da ƙaramar hukuma ta. Duba irin na political bias da muka samu a ƙaramar hukuma ta Jibiya, su wannan gwamnatin ta yi setting kwamiti na musamman, ta haɗa 'ya'yan jam'iyya baki ɗaya wuri ɗaya, ta haɗa kansu in term of shawarwari da kuma ƙirƙiro hanyoyin da za a manta da abin da wane ya yi ma wane, a zo a haɗu a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya don a ciyar da al'umma gaba.
To amma Habibu, me yasa ake ta jin wato wasu alƙaluma na nuna cewa kamar a ƙaramar hukumar ta Jibiya akwai rudani irin na siyasa, ta yadda zaka kamar shi wancan sulhun da kake ayyana cewar an yi kamar ba a yi shi ba?
Duba da wannan muna ba da ba'asi ne na uwar jam'iyya a jiha baki ɗaya. So amma na ji daɗi da ka taɓo kuma ka ware ita Jibiyar kanta. So siyasa ta ƙaramar hukumar Jibiya, a kullum mu addu'an mu Allah kawo wata silar da za ta sa duka 'yan siyasa mu na Jibiya mu fahimci juna, mu cire ra'ayi, mu cire son zuciya, mu zo mu taimaka ma al'ummar da suke zaɓar shugabannin da ke zuwa suna mulkarsu. Dalili kuwa a nan shine ban taɓa ganin ƙaramar hukumar da Talaka zai fito ya zaɓi wanda yake so ba, kuma wanda ya zaɓa ba zai huce mai takaicin zaɓen da ya yi mai ba sai a ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan muna magana ce ta gaskiya, dole kuma mu zo mu faɗi gaskiya, dole kuma mu kamanta adalci a maganganun da za mu yi. Kuma normally abin da ya samo asali, mu yi haƙuri da maganar da zan faɗi, ko ta yi daɗi ko kar ta yi daɗi, shine gaskiyar magana. In muka duba daga cikin wa'yansu daga cikin shugabanninmu na ƙaramar hukumar Jibiya, manuniya ta nuna ba talakan ne a gabansu ba, muradinsu ne a gabansu. Da suna yin abin don talaka, ya kamata tun da har jiha za ta kira ta yi sulhu, to ya kamata a ce 'yan siyasanmu na ƙaramar hukumar Jibiya su suka fi kowa farin ciki na an san wannan sulhun hannu biyu don a gudu tare a tsira tare. So amma abin da ba mu gane ba a Jibiya, kusan akwai wani abin da Bahaushe ke cewa hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinga. To 'yan siyasar mu na Jibiya suna manta da ma meye siyasa. Ita siyasa, wanda duk ya san siyasa, siyasa wata abu ce wadda ake cewa aikin jinga, aikin gayya ce. Mutum ɗaya ba zai forming na party ba ya yi ruling ɗin shi individually. In muna magana ne na fahimta wannan ko na ci gaban al'umma.
To shi party ba jam'iyya ba ce take jagorancinsa, ta ya za a samu wani mutum bare daban kuma ya zo ya mallake shi?
So in ka duba kusan duk al'ummar da ta ci gaba, ba abin da ya kai ta ci gaba sai haɗin kai da son juna da ƙaunar juna da adalci ga juna. Al'umma kuma duk da bata zama mai biyayya ga shugabanci ba, to babu ranar da za ta cimma gurin da ta sa gaba. Sana da za a ba fati dama a ba da haɗin kai, a yi biyayya ga shugabanci kamar yadda Allah ya halatta shugabanci, biyayya ga Allah da manzan shi da kuma shugabanci. In ban manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. In kai magana ta ulul amri minkum, ta ɗauko nau'in shugabanci kaco kan ko ma wani iri ne, in dai bai saba ma shari'ar musulunci ba, an halatta yin biyayya ga wannan shugabancin. Wanda kuma duk ya fito na fito wurin yin biyayya ga shugabanci, kakka yi shakka, kakka yi ƙasa a gwiwa, kowa ka kira shi jahili. Dalili kuwa, Allah ne ya halatta. Kai ko ni ko wancan muke gana a'a, no, mu tamu dabara ita ce. To kuma babu yanda za a yi Ubangiji ya umarce ka da wani abin ka ƙi, ka yi naka, ka yi tunanin za ka yi succeeding. Ko da ka yi succeeding a yanzu, to ka sani wannan yana cikin talala, amma gaba za ka gane cewa umarnin Ubangiji shine umarnin da ake bi a zauna.
Habibu, kana nufin dai akwai wasu da ke ƙoƙarin kawo wa ita jam'iyyar APC cikas a ƙaramar hukumar ta Jibiya kenan?
Mun samu political bias a Jibiya. Muke mun yadda da jam'iyya ɗaya muke, kuma ita muka yadda da ita. Me ya kamata? Let mu zo kwanmu da kwarkwatan mu, mu yi biyayya ga jam'iyyar nan, dokokin da suka ta zo da shi, ko ya yi man daɗi ko bai yi man ba, let we should join together. Ƙila in tafiya ta tafi zan gane abin da na fahimta ma ba haka yake ba, don mu nemi mu al'umma maslaha. Amma idan ya kasance ni na zama ramin kura, daga ni sai 'ya'yana, su babu yadda za a yi waccan jam'iyyar da muke alfahari da ita ta zo da wani tsari in bi shi saɓanin ni abin da na tsara a raina. Amma da kai zai haɗu baki ɗaya, to ina tunanin za mu zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya, za mu gudu tare kuma mu tsira tare, mu ciyar da al'ummar mu gaba.
Al'umma za su iya sanin waɗannan mutanen da ke ƙoƙarin wato kawo tashin tashina a cikin jam'iyyar ta APC?
Ba zan kama sunan wasu daga ciki ba, amma muna magana ne akan siyasa. Siyasa wata kalma ce wadda ta ƙunshi abubuwa da dama. Ko ban faɗi sunansu ba, wanda duk yake rayuwa a ƙaramar hukumar Jibiya ya san play, ya san role ɗin da wane ya taka, ya san irin gudunmuwar da wane ya ba da, ya san matsala kaza da ta fito dalilin wane ya ƙi kaza ne ko don wane ya kaza aka same ta. To tunda akwai wannan fahimtar, no need in kama sunan wani ko makamancin haka.
Wace irin illa ake tunanin wannan wato dabbarwa za ta iya haifarwa, musamman a siyasar zaɓe da ke tafe?
So Kusan ita illar da za ta bada, kusan ni a tunanin, I hope ba zai affecting din jam'iyyar ba. Sai dai za a yi abin nan wanda Bahaushe yake cewa ƙaiƙayi ko makan mashekiya. Su yancan mutanen da suka yi generating matsalolinsu, kusan at the end of the day matsalar za ta dawo musu. Dalili kuwa shine, bakin gwargwado administration na Malam Dikko Umar Radda, saƙo na isa ko ina. Don ban ina iya yi ma na babban mahaukaci a ko ina a Jibiya, in ka je kakkai shakkar tallan Malam Dikko Umar Radda. In ka tallata shi, za ka samu supporting, za ka samu goyon baya da haɗin kai ga al'umma sosai. Amma sanin ka ne, sani na ne, sanin mutanen Jibiya ne, akwai ɗan siyasar da yanzu in kana neman zaman lafiya da mutanen Jibiya, kar ma kai musu magana ire-iren wannan 'yan siyasa. Su 'yan siyasa sun san kansu, su mutanen Jibiya sun san su. Kai ma da kake ɗan jarida, an ta zo ma da ƙorafi nasu ba ɗaya ba biyu ba.
Me kake tunanin zai iya zama makomar waɗancan irin waɗancan 'yan siyasa da kake ƙoƙarin ayyanawa?
So muna magana ne na cigaban al'umma da cigaban jam'iyya baki ɗaya. Ba mu fatan wani ɗan siyasa ya zo ya yi abin da zai yi da ya sani. Amma yanzu akwai sauran chance ɗin da su 'yancin 'yan siyasa suna iya gyara su dawo su tafi da al'umma baki ɗaya kafin wancan matsalar da muke hange ta hau kansu. Matuƙar ba su zo suka nemi al'ummar da suka zaɓe su ba, suka kyautata musu, ba ka iya azurta kowa, Ubangiji shi yake azurta bawan shi. Amma akwai ma'amalat, akwai abin da a Turance muke ce ma socialization. In term of socialization, wani kai baka tara kuɗin da zaka bashi ka burge shi ba, ƙila ya riƙa kuɗin tun kafin kai ka samu, amma akwai nau'in magana, nau'in ma'amala, nau'in ɗabi'ar da in kai za ka jawo hankalin shi, ya ji yana tare da kai 100%. Kar su yi tunanin yadda suke tunanin za su yi amfani da kuɗaɗe su yaƙo wanda duk suka ga dama. No, ba na gizo yake saƙa ba. Kakka kai ta ko ina da nisa. Ni nan kaina, wallahi babu ɗan siyasar da ya aje abin da zai yi alfahari da shi ne ya yaƙo ni. Saboda ko da na tashi, na san in je gona in duka in nemo abin da nake da buƙatar da zan yi nan gaba, in kakata in sai ta buƙatu na in. Kuma na je na yi karatu, kuma na je na zama committed akan commitment a lot don in tsira da mutunci na. To kaka kai ta ga wa'yansu wa'yanda suke masu manyan shekaru da sauransu. A no, ni kaina nan babu wani ɗan siyasa da nake tunanin ko don wani abun hannun shi ko don wani kazan shi zan je in yi mubaya a gare shi.
Habibu, wasu za su iya cewa ga kaɗan jam'iyyar APC, amma sai wasu kalamai kake yi da ke kamar inkari ne ga wasu 'yan jam'iyyar ta APC.
To alhamdulillah, in dai har za a fahimci da cewa wasu 'yan jam'iyya ne nake ma inkari ba jam'iyya ba, alhamdulillah. Kuma mu muna duba jam'iyyar ne, ba muna duba wani ɗan jam'iyya ba. Idan ɗan jam'iyya zai zo mu fito gida ɗaya da shi, ya zo da abubuwan da za su kawo ma jam'iyya na ƙasu. Siyasa muke yi, ina iya fitowa wuƙa tsirara in yaƙe shi, in ce ba ni tare da shi, saboda jam'iyyar ita muke duba. Kuma dalilin da ya sanya muke duba jam'iyyar, ni karan kaina ai a can baya ina cikin jam'iyyar, amma ba ni functioning kamar yadda nake a yanzu. Na hango cewa ɗorewar jam'iyyar za ta kawo ma al'umma ci gaba da yawa kamar yadda yanzu muka fara gani a ƙasa. To shi yasa ba ni da wani yankari ko wani shakkun cewa wani ɗan jam'iyya ko ana yi mai wani bita da ƙulli. No, ba wani ɗan jam'iyyar da muka shirya mu yi mai bita da ƙulli, sai wanda muka ba shawara ya ƙiji, sai wanda yake ganin ya isa, sai wanda yake ganin ko da wasu mutane ko ba wasu zai kai inda yake tunani. So shi ya sanya muke kira ga ire-iren waɗannan 'yan siyasa na cikin jam'iyyar su sani cewa ba komi kuɗi yake yi ba.
To Habibu, ba ka yin tababar wasu su yi zargin cewa tun da kai ma kana da tushe, a ga cewa anya waɗannan kalamai da kake yi ba daga tushen ka abin ya taho ba?
So tushe na kusan tushe ne wanda mu muna iya fitowa gaban duniya mu bugi gaba.
Kuma ba daga mugun tushe muka hito ba a siyasa. Tushen siyasa ta shine tushen siyasa gidan Malam Dikko Umar Radda. Daga Malam Dikko Umar Radda ba ni da wani tushen siyasa. Ka koga tahiyar siyasa gidan Malam Dikko Umar Radda, ba ni da haufi, ban tunanin wani ya jefe ni da ita. A kan ta na tashi, ba a san ni ba a siyasance sai zuwan gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Kuma babu abin da zan yi face godiya da alasan barka ga tsarin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda.
Habibu, daga ƙarshe, duba da lokaci, wani kalamai za ka yi amfani da su wajen ɓangaro da hankulan waɗancan mutane da wasu za su iya tunanin kayi inkari a kansu, don ganin sun gyara irin kusakuran da suka aiwatar a baya don gudu tare kuma a tsira tare?
So alhamdulillah, kusan bayanin ko kiran da zan yi na taɓa yi cikin yi nike, kuma yanzu zan ƙara. Ba za mu guje su ba, saboda mun taɓa tallata su can gaba, can baya. Amma abin da muke kira, ya kamata duk masu ire-iren wa'yancan ɗabi'un da muke magana su yi ma kansu ƙiyamar laili. Sun san matsalolinsu da al'umma, su zo su gyara. Sun san contributing ɗin da al'umma suka ba su, sun san buƙatun al'umma a kansu. Su yi amfani da damar da ta rage musu, su zo su taimaki al'umma, su jibinci al'umma, su ji ƙorafukan al'umma. Inda za su yi ma al'umma jaje, su zo a haɗu a jajanta ma juna. Inda za a zo abin murna ne, su zo a haɗu duka a yi ma juna murna, a yi farin ciki.